A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wani bidiyo clip da yake yawo a social media, wani wanda ya fito da kayan lauya ya sa a jikinsa, yake kiran kansa lauya, wanda mu a zatonmu ba lauya ba ne. Yake ta maganganu. Daga farko ya buɗe da cewa gwamnati ki ji tsoron Allah, sannan ya ce malamai kuma ku ji tsoron Allah. To yayi ta magana, ya ce ya yi wata 6 yana tattara abubuwa akan Malam Abdul Jabbari, ƙarya aka yi masa, waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne, gwamnati ce ta haɗa kai da malamai da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna, suka je suka zauna, aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Ɗahir Bauchi, an zagi Ibn Taimiyya, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi. To mu a namu ɓangaren muna son mu gaya masa, in lauya ne shi, mai girma gwamna, an kawo masa ƙara kamar yadda kowa ya sani. Maimakon a tafi wajen 'yan sanda kai tsaye a je a shigar da ƙara, Malam Abdul Jabbari ya ce yana neman a bashi, a yi masa adalci. Mai girma gwamna ya ce za a yi masa. Malamai da yawa sun ce kar ma a yi muƙabala. Mai girma gwamna ya ce tun da yake ya nema sai an masa adalcin nan, sai an masa. Su sarkin musulmi duk sun shigo sun ce ba sai an yi ba. Mutane da yawa, manyan manyan malamai a garin nan da ko ina. Amma dai gwamnati ta tsaya, aka tsara muƙabalar nan, aka zo Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa. An yi duk abin da ake nema, ka faɗi abu kaza, ina hujja? Ya buɗe littafi ya ce ga inda na gani ko ga inda malam wane ya faɗa, ya kasa. Wannan kowa da kowa ya gani. Don haka daga nan gwamnati ta miƙa 'yan sanda, gwamnati ba ta shari'a, ta miƙa 'yan sanda, aka yi cajin ɗinsa, aka kai shi kotu. Wannan shine abin da gwamnati ta yi. Me rashin adalci a cikin wannan? To amma tun da ya faɗi wannan, ya ce gwamnati haɗin kai ta yi, za mu miƙa shi ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, su zo ya tabbatar mana da waɗannan abubuwan da ya faɗa guda uku. Na farko dai ya ce an yi wannan abin ne ba dan annabi ba, dan an zazzagi waɗansu ne, kuma gwamnati za ta fi tana karewa an zagi wani. Na biyu ta ce ƙasar waje ta shigo ta bayar da kuɗi. Na uku ta ce Kaduna ma aka tafi, aka je aka zauna da jami'an gwamnati da su aka zauna aka tsara wannan abin. Za mu kirawo shi, jami'an tsaro za su kirawo shi ya tabbatar da waɗannan abubuwan ko a gabatar da shi a kotu. Muna son mu gaya wa jama'a, gwamnati ta yi wannan abu da zuciya ɗaya. Mai girma gwamna ya tsaya ya kare.